Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Baƙon Al'amari. Littafin mawallafiya Khadijat Adamu Shitu, wadda Maimuna Mansur Maman Salma da ke Askwalaye unguwan Sunusi Kaduna ta aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Habib ne ya soma duban Imam. Kaga irin wannan aiken ba kowa ne ya dace mama ta saka ba, in ma ba don aiki ya yi mata yawa ba, da da kanta take zuwa sai dai na yi mata rakiya. Ka san halin mutane yanzu, idan 'yan aiki za ta saka saƙon ba lallai ne ya kai ga waɗanda take son ya je hannunsu ba. Imam ya ja ajiyar zuciya, lallai na fahimce ka. Can cikin zuciyar Imam kuma ya lula ne cikin tunanin nasu gidan. Shin yaushe ne ya taɓa raka mominsa ko dad ɗinsa irin wannan wajen? A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Tabbas ba wata rana da zai iya tunawa ya miƙa sadaka da hannunsa ga mabukata tsawon rayuwarsa, da yanayin sadaka sai dai da kyauta, kyauta ta ban mamaki. Amma daga mabukata 'yan aikin gidansu kawai sai abokanansa, wanda ya tabbatar waɗannan bayan Allah 'yan aikin gidansu sun fi su gata. Imam ya ga yana gangarawa bakin titi, ya dai zubo masa ido ne yana ganin me zai tsayar da su a nan. Yaro ya hango ya nufo su ya fara cewa, ya Alhaji, me kake so ne? Habib ya sauke gilashin motarsa ya miƙa masa kuɗi ₦2,000. Kaɗanya za ka bani, ka saka daban-daban na 1,000. Yaron ya ce, an gama ranka ya daɗe. Kana bani mamaki bros, me za ka yi da wannan abun kuma? Habib ya murmushi ya dube shi. Wannan abar da kake gani, ni yau in na kai ta gida albarka sai ta cika min littafi na. Yau momi da daɗi da sauran yara tamkar nama haka za su yanyame ta a zaman hiran daren yau za a cinye ta. Imam ya jingina jikin kujera ya tafi tunani yaushe ya taɓa ganin wani abu da mominsa ke so ko daɗin sai ya siyo masu, ba don komai ba sai don samun albarka. Ni kam ba ma zan iya tuna abin da momi ko dad suke so ba. Tabbas rayuwarsa akwai gyara mai tarin yawa. Har aka gama zubawa bai ankara ba ne kawai sai ya ji danshi-danshin ruwa da leda a jikinsa, sannan ya dubi Habib. Ka ɗiba ka tafarwa da momi da shi, na san za ta ji daɗinsa. Jikinsa a sanyaye ya ɗauki ledar guda ɗaya. Ka ƙara musu mana. A'a, wannan ma ya isa. Ba lallai mahaifiyarsa ta kalli wannan abin ba, ƙarshe ma sai dai ta hana shi cicewar a wajen almajirai ya siyo mata. Jikinsa a sanye har suka koma ya ajiye shi a gidansu, shi kuma ya wuce don isarwa da mahaifiyarsa saƙonta. Sai da aka sha ruwa jikin Imam ya yi masa daidai, ya ɗauki makullin motar mamansa ya fita zuwa gidansu Habib. Yana shigewa ya hangi Habib da mahaifinsa a tsaye, alamar wani suke jira su fita. Imam ya gaida abban Habib, ya nuna wa Imam famfo da ke gefe ya ce da shi, ka yi alola maza mu tafi masallaci, ko ka yi sallah ne? Da sauri Imam ya nufi famfo yana faɗin, ban yi ba abba. Ya dawo da alolarsa, ƙanin Habib Haidar ya fito, suka yi tattaki gaba ɗayansu suka nufi masallacin.
Sun yi sallar isha'i sannan suka yi sallar asham da addu'o'i. Daga nan malamin masallacin ya ɗora da tafsiri. A yau ya yi maganganu ne akan haramcin zina, maɗigo da luwaɗi da wasu haramtattun hanyoyi don biyan buƙatunsu. Malamin ya kwararo bayani akan al'ummar da suka shuɗe cikin zamanin Annabi Lut da jama'arsa a wancan lokacin da suka bijirewa fadar Allah akan haramcin abin da suke aikatawa da yadda Allah ya kifar da su baki ɗayansu da inda Ubangiji ya yi alkawarin azaba ga duk wanda yake aikata abin da suka aikata a ranar alkiyama, da yadda ake dawo da waɗannan munanan ɗabi'u a halin yanzu duk da an san ƙarshen mai aikata hakan. Malamin ya yi bayani sosai mai ratsa zuciya da sanyaya jiki musamman ga Imam, domin ya kasance yana aikata ɗaya daga cikin abubuwan da malamin ya ambata, domin ya tsinci kanshi da yawan biya wa kansa buƙata da abubuwa ne yake ganin dabaru ne da biyan bukatunsa, irin yawan kallace-kallacen fina-finar batsa da yake yi shi ya taimaka masa wajen tsananta bukatarsa. Gashi yana kyamar sabuwar mai aikin da aka kawo musu, wancan da ya saba mu'amala da ita mamansu ta sallame ta, da wannan yake ganin yana rage wa kanshi zafi ba tare da ya san masifar da ke cikin abin da yake aikatawa ba. Allah ka tsare mu da aikata manya da ƙananan saɓo. Muryar Habib ce ta katse masa tunanin da yake yi, ya amsa masa da cewa amin cikin kasalalliyar murya. Har an tashi mutane da dama sun soma tafiya sannan suka miƙe. Imam bai ma shiga gidan su Habib ba, ya shiga motarsa ya nufi gida cike da tunanin jahiliyar rayuwa ta rashin addini zai iya janyo masa shiga rayuwa irin ta nadama. Ranar har dare ya yi yana tunanin hanyar da ta dace ya bi ya san Ubangijinsa ta hanyar da zai bauta masa. Ya sani akwai tarin jahilci a kan shi tunda ba su mai da hankali wajen karatun addini ba. Zama da Habib ya sa masa tarin kishin kansa da addininsa. Tuni ya fahimci rayuwar gidansu ta fi karkata ne ga koyon rayuwar nasara wanda suna yin ta ne a wahalce, abin da ake gani kamar 'yanci ne babu abin da ke cikinta banda tarin ƙazanta da abubuwan na dama. Ya jima yana sha'awar rayuwa irin ta gidan su Habib tun ranar da ya so mu shiga gidan. Gida ne ƙaton gaske duk da bai kai girman gidansu ba, amma daga ganin mamallakin gidan ya kashe manyan kuɗaɗe a wurin gina su. Akwai ɓangaren yaran gidan haɗe yake da na iyayensu, ƙaton falo ne ɗauke da ɗakuna mamansu da abbansu. A cikin kowane ɗaki yawanci suna zama ɗaki ɗaya ne a wannan babban falon. Duk ranar da ya zo yana samun maman Habib a gida sai ya gaishe ta, sannan su shiga ɗakin su Habib. Duk abin da take buƙata kai tsaye take shigowa ɗakin Habib abinta. Tare suke cin abinci duk da yaran gidan lokaci ɗaya a falo, da abincinta mai daɗin gaske wanda take dafa musu da hannunta da kanta. Sun shaƙu da ita matuƙa ta yadda ba za ka jima da hira da su ba, za ka ji suna cewa mamansu ta ce kaza, abbansu shi ma ya ce kaza. In har abbansu na gari to fa duk la'asar ɗin duniya yana gida tare da su, kuma lokuta da dama da kansa yake koyar da ƙannen Habib karatun Alƙur'ani da yamma da asubahi. A nan falon Imam ya sha tarar da su wani lokacin har ya zauna cikinsu yana sauraron su. Shi da kansa da yake abauta da Habib, abban Habib ya sa masa ido sosai akan al'amuransa, yana tambayarsa damuwarsa ko ya musu nasiha akan yadda al'amuran rayuwa suke tafiya. Wani lokacin tarihi na magabata yake ba su, ko ƙannen Habib ya zauna da su yana musu tatsuniyoyi da karatun hikayoyi irin na da. Imam na son ji idan ya zo sai ya zauna cikin yara ya yi ta masa dariya, wai ya zama kamar Jafar ƙaramin ƙaninsu saboda son labari. In abbansu na gida ba sa damuwa da kallon TV ko yin wasanni da game saboda labari. Wannan yasa duk gidan suka shaƙu sosai da Imam, shi ma ya shaƙu da su. Zaman gidan ya fiye masa da dai zaman nasu gidan. Gagarar girkin gargajiya da yake ɗiba irin wanda mamansu ba ta da lokacin dafa musu, shi yana ganin ko dafawan ma bata iya ba.
Tunda bai taɓa ganin mata yi ba, jagwalgwalan masu aiki kawai suke ci, yayi daɗi ko kar yayi daɗi bata ma sani ba, saboda ba ko da yaushe take cin abincin gidan ba. Yana matuƙar son cin abincin maman Habib, har ma maman Habib ɗin ta gane Imam mai son tuwo ne miyan kuka da lemon jinja ko bai zo ba. Idan ta yi takan sa wa Habib ya kai mashi har gida. Abban Habib ya san Alhaji Abdallah farin sani sosai domin sun taɓa aiki da shi a ma'aikatar ilimi, sai dai da yake aiki ne ya haɗa su ba yara ba, sukan jima ba su haɗu da juna ba. Tun daga ranar da Imam ya je wajen tafsir bai taɓa fashin zuwa ba har aka yi sallah. Ranar sallah da safe ya ɗauki wanka cikin wata tsadaddiyar shadda wadda abban Habib ɗin ya ɗinka musu tare da Habib. Baƙar hula da baƙin takalmi duk Habib ne ya siyo musu. Shi kuwa Imam ƙananan kaya ya siya wa Habib da Jafar masu kyau da tsadan gaske, saboda daɗin su kuɗi kawai yake bashi ya siya abin da ransa ya masa daɗi. Ya ƙwanƙwasa ƙofa, daɗi ya masa izinin ya shigo. Laila da Momi na ciki sun yi shiga ta alfarma, sun yi matuƙar yin kyau. Laila ce ta taso da sauri ta rungume shi tana masa barka da sallah. Ya riƙe hannayenta biyu yana faɗin, Laila, kina azumin nan kuwa? Ko ramewa baki ba, kowa ya rame bandake. Aka yi dariya gaba ɗaya. Daɗi ya ware hannayensa, taho nan Imamu na mu gaisa. Ya tafi da gudu ya shiga jikinsa. Barka da sallah daɗi. Dadi ya ɗago shi ya ƙare masa kallo cike da farin ciki. Ka yi min ƙatoto imamuna, ka zama babba sosai. A ina kai wannan ɗinkin? Ya yi maka kyau, ɗinkin na manya ne. Farin ciki ya rufe shi yana murmushi. Abban Habib ne ya ɗinka mana, ya ce saboda zuwa masallaci. Yanzu haka ma Habib yana nan zuwa ku gaisa. Nan da nan fara'ar fuskarsa ta ɗauke, a taƙaice ce, to ya yi kyau Imam. Ya zauna suna hira, ya ji kiran Habib a wayarsa, ya fita babu jimawa suka shigo a tare. Ya gaida daɗi, ya kuma ba wa maman Imam ƙatotuwar kula, in ji maman shi abincin sallah ne. Yadda ya ga daɗi ya haɗe rai da irin karɓar da ya yi wa Habib, duk sai ya ji bai ji daɗi ba, ba kamar yadda abban su Habib ɗin yake yi masa ba. Sai ya ja hannunsa ya ce su je can ɓangaren su. Dadi ya zaro kuɗi masu yawan gaske ya ba wa Habib, ya ce ga barka da sallah. Imam ne ya riƙe masa saboda shi ya ce ba zai karɓa ba. Hajiya Lubna ta buɗe kulan abincin nan, su Nasir ne da alkubus sun yi kyau sosai, miyar agushi ta sha zallar tsokar kaza. Ƙanshin girki ne ya ja hankalin daɗi, ya ce a zuba masa ɗan kaɗan. Ranar dai Habib wuni ya yi gidan su Imam suna shan hira da ciye-ciye tare har zuwa yammaci. Sannan Habib ya ƙarasa gidan kakanninsa, sai da suka koma gidan su Habib a cewarsa zai karɓo ni saƙo ne a wajen mamansa wanda zai tafi da shi can. Yaran gidansu sun ɗauki hankalin Imam sosai har sai da Habib ya ja hannunsa sannan suka fita. Umma ta musu dariya, wai ka bar mana Imam mana. Gidan kakannin Habib babban gida ne mai ɓangarori daban-daban. Yanda aka tarbe su abin ya ba wa Imam sha'awa, har ya dinga mamaki akan karamcin iyayen Habib. Tunda suka fito daga wannan gidan dole ne su ɗabi'antu da irin ɗabi'o'insu kyawawa, suna karɓan baƙo kamar ba yau ne kaɗai rana ta farko da ya fara ziyartar su ba. Bayan sun gama gaishe-gaishe ne suka sauka a wani ɗaki wanda daga gani ɗaya daga cikin ɗakunan samarin gidan ne. Komai na ɗakin a tsaftace yake, a gyare, kafet ce malele a ƙasan ɗakin, sai katifa ƙatuwa da ke yashi a ƙasa ta sha shimfiɗa da fululluka. Kujera ce ɗaya tak da wani tebur wanda yake cike da littattafai har ma da kwamfuta wato laptop, sai wardrobe ɗin jikin bango da banɗaki a ciki. A nan suka yi alaƙa suka gabatar da Habib, wanda yawancin tambayoyi yake yi wa Habib akan alaƙar su da mutanen yana bashi amsa, shi kuma yana cike da mamakin yadda suka zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, domin yadda suke mutunta juna kamar duka uwa ɗaya uba ɗaya suka haife su. Gashi kuma ya ce su ma 'ya'yan ƙannin kakanninsu ne ko na ƙanwan babarsu, wanda shi a tashin zuri'arsu bai ma san wasu daga cikin wanda suke ciki ɗaya da 'yan uwan nashi uban ba ko yanda suke da su. A yanda yake zato.
Ɗan gidanku kaɗai su ne ya kamata ku yi irin wannan shaƙuwar, har ya kasa ɓoyewa cikin ran shi yake faɗawa Habib. Dariya ya yi, haba Imam, ai jininka jininka ne, ko ma yaya kuke yana da haƙƙin 'yan uwantaka a kanka. In har nasaba ta jini ta haɗa ku, idan har za mu yi koyi da ma'aiki bai kamata mu yada zumunci ba, domin ziyarar zumunci ma tana ƙara tsawancin kwana. To idan baka san 'yan uwanka ba, yaya za ka yi ka samu ladan zumunci? Imam ya sauke ajiyar zuciya irin na gamsuwa. Turo ƙofar da aka yi ce ta sa gaba ɗaya suka dubi bakin ƙofan. Siririyar murya ce ta rangaɗa musu sallama, suka amsa cikin natsuwa. Ta ƙarisa buɗe ƙofar ta shigo. Shekarunta ba za su gaza 15 ba. Tana sanye da sabuwar atamfa cikin kwalliyar sallah. Siririya ce, tana da ɗan tsayi kaɗan, tana da kyawun fuska, ga uwa uba natsuwa. Duk da bata gama cika mace ba, dole ta ɗauki hankalinka saboda kyan fuskanta. Yanayinta ya nuna alamun kunya. Ta zauna can ƙasa kan kafet sannan ta soma gaishe su. Imam ya ɗauke idonsa daga kallon ƙurillan da yake yi mata, ya ɗora shi akan Habib. Suka haɗa ido, ya ɗauke kanshi yana murmushi ya dube ta. Ga abokina Imam, Imam ga madam ɗina Maryam. Imam ya saki baki kawai yana masa kallon mamaki, domin bai taɓa yi masa maganar yana da wata budurwa ba, kuma har a cikin gidansu gaban danginsa yake magana da ita, alhalin yanzu ne ma yake shirin shiga jami'a. Wannan tunani shi ya dinga yawo masa a kwanyarsa har ya kasa wata ƙwaƙƙwarar magana, sai ido kawai yake bin sa da shi. Habib kuwa ya zage yana ta kwarara wa yarinyan kalaman soyayya, tana ba shi amsa cike da kunya. Ba su bar gidan ba har sai da dare. Akan hanyarsu ta dawowa gida, Imam yake cewa, amarya ta yi fushi da kai tunda baka taɓa bani labarin Maryam ba, bare ma na san da ita, ko saƙon gaisuwa ne ai na dinga miƙawa, tunda mu ne manyan abokanan ango ai. Ka yi haƙuri abokina. Habib ya dafa shi, ina so in baka mamaki ne, shi yasa na bari sai yau. Yaya kake gani, ta yi? Imam ya masa wani irin kallon ba ta yi ba, ya ba shi amsa cike da zolaya. Habib ya sa dariya. Idan ta ni ne abokina, ai sai a fasa tunda ba ta yi ba. Amma a wannan gabar ko ni ba ta yi mun ba, dole na haƙura tunda su Abba ne suka shiga magana a tsakaninmu. Kaga kuma ba zan ja da su ba. Na gaya maka 'yar ƙanwan abbanmu ce, sama da shekaru 4 aka gama maganar aurenmu, tun ma bata shiga raina ba. A yanzu har na soma jin wani abu game da ita. Tana gama karatu za mu yi aure, gashi kuma lokaci yayi yanzu. Kai kuma naka karatun fa? Imam ya katse shi da tasa tambayar. Habib ya gyara zama haɗe da sauke ajiyar zuciya. Wa ke sa tawa karatun? Namiji ne, karatuna ba zai hana ni aure ba. Duk abin da za a yi kuma har zuwa ɗawainiyar bayan aure duk su ne za su ɗauka. Daidai da ₦5 ɗina ba zan saka a ciki ba. Imam ya kai masa hannu suka tafa. Gaskiya ɗan gata ne kai na ƙarshe, sai dai ina jiye maka tarin nauyin iyali da karatu. Ka san duk abin da za a yi maka ba kamar wanda za ka yi wa kanka ba. Haka ne, ni ma nakan yi wannan tunanin wani lokaci, sai dai iyayenmu sun fi mu hangen nesa. Shi yasa duk abin da suka yi su sukan sa hikima a cikinsa. Shi da kansa abban namu gudunmawa ce a tsakaninsu. Abba na akwai iyayensa da suka tsara komai na bikin. Duk kuɗin da nake da shi ban isa yin hidima da su ba. Kasan su ɗan fari su suke yi masa komai, sai ɗan abin da ba za a rasa ba. Kuma suna yi ne saboda gujewa yaɗuwar zinace-zinace a cikin al'umma. Suna ganin irin waɗannan al'adun na aure da wuri yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke kawo yawan zinace-zinace, a ce yarinya ta girma sosai tana karatu babu maganar aure. Saurayi ya isa aure bai yi ba sai tarin 'yan mata. Da yawace-yawace ne za su ci gaba da yaɗuwar alfasha. Shi yasa a tasa hikimar suka yi mana wannan haɗin, ko ka samo da kanka ko a baka, su dai burin suka yi aure da wuri. Imam ya sauke ajiyar zuciya. Matsala ta biyu kuma, nan gaba kaɗan fa za ka tara yara ne, ka tsofe kana da ƙuruciyarka.
A ga zangame man saurayi ko budurwa wai 'yarka ce, kai ma baka gama more ƙuruciyarka ba. Kamar ka san abin da nake faɗa wa abbanmu kenan, sai dai amsar da yake bani ta sa jikina ya sanyi, cewa yayi shine cinyewar lokacin da kake tashan ƙuruciya, lokacin ne za ka fi kula da tarbiyyar ɗanka har ya girma ya kawo ƙarfi, baka tsofe ba, sai ku yi tashan tare, kana nema yana nema, ba wanda zai zame mu wani matsala, ba sai ka so mu tsufa ba. Habib ya yi ta kawo masa misalai da hujjoji kamar yadda abban nashi yake fahimtar da shi. Imam shi ma yana kawo nasa hujjojin da abin da yake ganin kamar matsala ce ga auren wuri. Har sai da dare suka yi sallama da junansu, ya isa gida bai daina tunanin maganganun Habib ba da abin da yake ganin sun ba wa mahimmanci al'ada shine yana ganin kamar ƙauyanci ne yin aure da ƙuruciya. Ko da sallah ta ba da baya ba su daina zuwa wajen tafsir da Habib ba. Cikin ƙanƙanin lokaci ya zama kawai tsantsar jahilcin addini yake, domin ya ƙaru da abubuwa da dama. Rayuwa ta canza sosai har zuciyarsa daɗin zaƙin ilimi yake ji. Ana yin sallar magariba suke shiga, sai 10 suke fitowa. Wani lokaci su tsaya hira da abokanansa, baya shigowa gida sai wajen ƙarfe 11 na dare. Daga dad ɗin nasa har maman nashi ba wanda ya damu da sanin abin da yake yi a waje, bare har ma su tambaye shi inda yake zuwa. Abin da kawai zai sa su gane yana fitan sai dai idan ranar hutun ƙarshen mako ne. Ya daina cin abincin gidansu, kyama sosai yake ji na 'yan aikin gidan, baya shan ko da ruwan ti ne da suka dafa, sai dai ya dafa da kansa. Yana ta shirin tafiya waje karatu kamar yadda ya zata zai bi sauran 'yan uwan nasa. Alhaji Abdallah Abdulmalik Shema, haifaffen garin Katsina cikin garin Shema, usulinsa iyayensa talakawa ne tulus, ko a cikin ƙauyensu suna fama da yanayi na rashi a rayuwa tun yana ɗan ƙarami. Sai dai wannan bai saka a saka Abdallah a makarantar zamani ba. Wannan ne ya kai shi ga samun nasara a rayuwarsa har ya zama abin kwatance a ƙauyen. Daga shi har iyayen nasa kuwa ya taka matsayi na ma'aikacin gwamnati tun daga malamin makaranta har zuwa firinsifal. Gaba-gaba ya zama kwamishinan ilimi baki ɗaya, daga nan ya zama ministan ilimi. Alhaji Abdallah mutum ne wanda baya wasa da aikinsa, jajirtacce ne wajen nema. Wannan ne yasa ya samu nasarorin da ya taka wannan matsayin. Ba a nan ya tsaya ba, yana da manyan makarantu masu zaman kansu a cikin jihohi da dama na nan gida Najeriya, waɗanda 'ya'yan manya ne kawai suke yin karatu a cikinsa. Shi kansa bai san adadin yawansu ba, shi yasa ko da ya yi ritaya arzikinsa yaɗuwa ma ya ringa yi ba baya ba. Sun yi aure da Hajiya Lubuna shekara 39 da suka wuce. Hajiya Lubuna sun haɗu ne shekarar da ta fara aikin banki bayan ta kammala karatunta aka yi musu aure irin na 'yan boko. Suka tare a makeken gidansa da ya gina a cikin garin Katsina, unguwar Alkali. Shekarar farko mai zagayowa da aurensu suka haifi ɗansu Jafar Rahman. Sai da ya shekara 5 sannan aka sake haifar Amar. Amar na da shekara 7 aka samu Imamu Malik, wanda suke kiransa Imam, duk da ya ci sunan mahaifin Alhaji ne wanda ya rasu kafin a haifi Imam ɗin. Sannan ta sake haihuwa bayan shekaru 3. Ɗan bai zo da rai ba sai da ta shekara 4 ta kuma haifar Laila. Dukkan matakan da Alhaji Abdallah A. Malik yake takawa bai sa Hajiya Lubuna ta bar nata aikin ba. Wannan yanayin ya sa rayuwar ƙuruciyan yaransu ta fi yawa tare da 'yan aikin gidan. To masu sauraron mu, ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda wannan labari zai ci gaba. Da fatan za a yi min afuwa da yanayin muryana. A madadin mawallafiyar wannan littafi Khadija Adamu Shitu, sai wanda ta aiko mana da littafin Maimuna Mansur wato Maman Salma da take Askwalaye, unguwan Sunusi, Kaduna. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗauka min shirin a faifai Garba Aliyu Hadeja. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.